من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya kuma biya mana bukatunmu na alkhairi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyarmu da lahirarmu. Alhamdulillah. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kamar yadda muka saba bayani, guri ne da ya saba bayani game da abin da ya shafi fa'idoji, ɗauka daga kan ɓangaren abin da ya shafi tsirrai zuwa fannin da ya shafi furanni, ganyayyaki da abin da ya shafi itatuwa da kuma saƙe-saƙe da saiwoyi da kauciccika da dai sauransu. Baya ga nan akwai fannin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani da kuma shi kan shi Alƙur'ani gabaki ɗaya. Duka mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da abin da ya shafi waɗannan fa'idoji gaba ɗaya. Sannan har ila yau akwai fannin ilimin falaki, ilimin hisabi, ilimin astronomy, ma'ana ilimin da ya shafi tafiyar rana da wata da sauran wasu taurari, zodiac, ma'ana burujai kenan, da mansions, munzuloli da dai sauransu. Haka fannin da ya shafi ilimin ramli da fassara mafarki, duka a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV muna ƙoƙarin yin bayani insha Allahu Rabbi. Sannan muna godiya sosai da jinjina da yabawa da ɗumbin al'ummar da suke tare da mu, musamman ma waɗanda sukan yi ƙoƙarin mana addu'a da fatan alkhairi, da masu yin liking, da masu yin comment, da masu yin sharing a wannan YouTube channel. Duka muna godiya, muna jinjina, muna kuma yabawa sosai da irin yadda ake tare da mu, ake kuma jin daɗin irin wasu yanayi na ma iya cewa fa'idoji da wasu karatuttuka masu matuƙar amfani da suke matuƙar amfanar al'umma daban-daban waɗanda muke bayani a kai cikin yardar Allah, cikin izinin Allah. To alhamdulillah, masha Allah, idan dai ana buƙata ko kuma kina buƙata domin ci gaba da samun wasu fa'idoji da wasu alkhairai wanda za su taimake ka ko su taimake ki a rayuwarka ta duniya ko a rayuwarki ta duniya, ma'ana da wasu karatuttuka masu matuƙar tasiri da amfani da wasu sirri fa'idoji, laƙunƙuna asirai daban-daban, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an yi subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko muka saki wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke, insha Allahu Rabbi. Ma'ana ta hanyar danna subscribing, bayan an yi subscribing sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan a lambar mu da muke amfani da ita ta shafin mu na WhatsApp da kuma Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram gabaki ɗaya. To alhamdulillah, yau akwai jinjina da yabawa da wasu bayin Allah suka yi da godiya ga wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV da wasu sirrika da suka jaraba suka samu mafita, wanda ina ganin za ku ji daga bakinsu insha Allahu Rabbi, da irin yadda suke nuna farin cikinsu da jin daɗi, da irin yadda suke samun alkhairai daga wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Musamman akwai bawan Allah da ya jaraba wannan sirri wanda muka yi bayani a wasu lokuta a baya, to ya tabbatar mana da alhamdulillah buƙata ta biya, ya samu yadda yake so. Sannan kuma akwai wani bawan Allah shi kuma daga ƙasar Kamaru, ɗaya yana Najeriya ne Adamawa, ɗaya kuma yana ƙasar Kamaru, wanda duka dai cikin yardar Allah, cikin ikon Allah sun ainihin jaraba waɗannan fa'idoji, kuma alhamdulillah an sami nasara sosai. Saboda haka za mu ainihin wato waiwayi, ko in ce za ku ji daga bakin shi wannan bawan Allah da ke ƙasar Kamaru irin yadda yake godiya da jin daɗi da kuma addu'a saboda wasu yanayi da ya shiga ciki, amma alhamdulillah.
Sakamakon bibiya da kasancewa da wannan YouTube mai suna Gwani Mai Ismi TV, ya samu fa'idojin da alhamdulillah ya samu mafita, ya samu nasarori ba kaɗan ba, shine ma yasa yake godiya. To dama in dai har aka yi maka wata ni'ima ko wani baiwa ko wani alkhairi, ba laifi bane dan kayi godiya, domin duk mutumin dama da baya gode mutane to ba zai gode wa Allah ba. Man la yashkuran nasa to la yashkuran laha. To saboda haka wannan kamar ƙarin ƙarfin gwiwa ne da kuma nuna jin daɗi da irin abubuwan da ake da kuma nuna ana tare. Insha Allahu rabbi, ni ma ina godiya da addu'o'i da kuma yadda ake tare da mu. Saboda haka wannan bawan Allah da ke ƙasar Kamaru, bari ku ji daga bakinsa dangane da yanayin yadda yake nuna farin ciki game da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV da yadda ya samu alkhairai daban-daban kuma ya jarraba wasu fa'idoji daban-daban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Gwani Mai Izini wani Asimi sunana daga nan Kamaru, amma mutum Nijar ne wanda yake mazamni Kamaru. Insha Allah wannan tasha taku ina bibiyan ta kullum, kuma abun da kuke faɗin kuke sake wannan yana amfanin mu ƙwarai sosai da gaske. Kuma muna ƙara muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku. Domin wannan abubuwan gaskiya na can ba na taɓa shiga wani hali irin wannan abubuwan da kuke sakewa, wallahi a ciki na samu na aikata kawan sirrin da kuke faɗan na ya amfane ni. To amma Allah ya saka da alheri. Kuma wayan jiya dai muna tare da ku ba mu rabu ba. Akwai wanda ka saki wannan sirri din na wajen na aiki da kukan na, amma a nan ka san wasu itacen babu, sai dai in mun shiga can Nijeriya sai a samu. In Allah ya ina ƙoƙarin haɗa, kuma aiki na lokacin ya ɓaci gabaki ɗaya akan haka mafarin saurarin wannan ɗin ta WhatsApp, Allah taimake ni a nan ni samu abun da ni samu ya kwance mini wannan ɗaurin da aka yi da sirrin. To amma ina roƙonka alfarma kuma wa yau waje dai ba mu gaji ba, kuma muna ƙara muku addu'a, muna muku godiya, kuma Allah biya ku daidai abun da kuke sakin nan yana amfanin jama'a.
To masha Allah, alhamdulillah. To wannan shine kamar yadda na yi bayani daga ƙasar Kamaru, na san masu bibiye da mu sun ji daga bakinsa kuma da yadda yake godiya da yadda yake addu'a da fatan alkhairi. To haka ake so, kuma alhamdulillah manufar kenan dama idan mutum yana cikin wani hali, idan ya ci karo da wata fa'ida ko aka faɗi wata fa'ida, alhamdulillah, Allah ya taimake shi ya samu ya fita daga cikin wannan yanayi ko wannan hali da yake ciki. To babban abin farin ciki ne, abin kuma yabawa ne, kuma mun gode sosai da addu'a da fatan alkhairi da kai. To wannan kenan bawan Allah da ke ƙasar Kamaru, sai kuma wanda yake a ƙasa Najeriya a jihar ma iya cewa wato Adamawa a garin Gire, shi ma kuma ya tabbatar mana da wani sirri da muka yi bayani, wanda a yau za mu ƙara yin bayani game da shi sirrin, wanda sirri ne mai girman gaske akan kowace buƙata aka tasa gaba. In dai aka karanta wannan addu'a bayan sallar asubahi cikin yardar Allah, ana samun mafita, ana samun nasara, ana samun biyan buƙata. Saboda haka za ku ji sunansa daga bakinsa da kuma ainihin shi kan shi sirrin da ya ainihin gwada kuma da yadda yake jin daɗi yake godiya. Saboda haka bar ku ji daga gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gwani Mai Ismi TV, sunana Abubakar, ina nan cikin garin Gire, jihar Adamawa, Yola State. To, wannan asrar da ka ɗora a kayi, alhamdulillahi mun jarraba shi, mun ga kuma yayi ya tashi kuma buƙata ta biya, alhamdulillahi. Dan ni yadda na yi aikin ma kamar yadda ka ce a mafarki za a gani haka, shi wannan mutumin da na yi masa aikin shi ya zo yake ban labarin cewar ga yadda ya ga abun, ya ga mai gidansa ya kira shi sakamakon da ba sa magana. Ya ce ya zo, ya zo shi ya ce ya yake gudunsa, ya ce shi ne yake gudunsa. Suka yi wannan magana tsakani, akwai mutum biyu suna zaune, sai ya ce mutum biyun su tashi su fita su bar wajen, za su yi magana da wannan ɗin wanda nake mar aiki. Shi ne ya zauna suka yi magana da shi, ya jingina a mota, sai shi mutumin Allah ya farkar da shi a bacci, washe gari ya zo yake gaya mu. Asirin nan shi ne wanda kai ba da na ya kadimu Ya da'imu, ya fardu, ya wutur, ya ahadu, ya samadu, ya hayyu, ya qayyumu, ya ma'aruf, ya zul jalal wal ikram. Bayan sallar asuba ake yin sa kafa 100. Haƙiƙa wannan abu alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara basira da fahimta. Ubangiji Allah tsole idan maƙiya, Allah kau da sharri. Ubangiji Allah sa a gama lafiya. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To amin, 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 Malam Abubakar daga jihar Adamawa. To wannan kamar yadda na yi bayani, shi ma yana daga cikin waɗanda sun ga zahiri sun tabbatar da alhamdulillah daga cikin fa'idojin da muke ba da ko muke bayani an jaraba, kuma alhamdulillah an samu biyan buƙata, an samu ijaba. Kuma sirrin da yake magana wanda na yi bayani, ina tsammanin ko cikin azumi ko kafin kamawar azumin watan Ramadan, sirri ne da ne bayani wanda yake mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi ta fannin abin da ya shafi biyan buƙata. Kowace buƙata ka tasa gaba, cikin yardar Allah, insha Allahu rabbi, da izinin Allah, Allah zai biya buƙatar. Amma yadda sirrin yake yana farawa kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sannan sai ka fara da ya qadimu, ya da'imu, ya faradu, ya witiru, ya ahadu, ya samadu, ya hayyu, ya qayyum, ya ma'ruf, ya zal jalali wal ikram. Ya qarabu ba'da salati subhi mi'ati marratin qabla al-qiyam mawdu'i. Ma'ana ana karanta sirrin ne bayan sallar asbahi kafa 100 kafin a tashi daga gurin da aka idar da ainihin ita wannan sallar asuba din. To haka ake aikin. In so samu ka ɗauke shi kullum bayan sallar asbahi, to gaskiya yana da wahala ga kai kwana 7, daga kwana 3 zuwa 7 akan wani abu da ka tasa gaba, insha Allahu rabbi Allah zai biya wannan buƙatar, kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah ya tabbatar da ya jaraba sirrin, kuma sirrin mujarrabi ne. Sirrin mujarrabi ne. To kamar yadda na faɗi, za a ji kamar yadda shi ya karanta daga ma iya cewa ya ƙadimu ya da'imu. To saboda haka idan ka ɗauka daga ya ƙadimu ya da'imu, ya faradu ya witiru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram, shine haƙiƙanin sirrin, kuma alhamdulillah sirrin ya tafi. In kuma ka ɗauka daga kan bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya qadimu ya da'imu ya faradu ya witiru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram, to ka ƙara mu sirrin ƙarfi. Kuma sirrin ya fi ƙarfi akan haka sosai. Amma kamar yadda na ce, ko daga kan sunayen Allah ka fara, misali ka fara da kan ya qadimu ya da'imu ya faradu ya witiru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram, sai kuma kai addu'a ɗaya kenan, to yayi. Amma kamar yadda na faɗi, in ka ɗauko da kan bismillahir rahmanir rahim sallallahu alaihi nabiyil karim, in ma ka cire wa sallallahu alaihi nabiyil karim, ma'ana farkon miftahul amali, bayan ka idar da sallar asubahi din sai kai istighfari 100, kai salatin annabi 100, kai la ilaha illallah 100, shine mabudin aiki kenan. To kawai kana iya fara daga kan bismillahir rahmanir rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya qadim ya da'im ya faradu ya witru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Bismillahir rahmanir rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya qadim ya da'im ya faradu ya witru ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Bismillahir rahmanir rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya qadim ya da'im ya faradu ya witru ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. To idan kai hakan ɗarin, sirrin yayi sosai. Sirri ne mai girman gaske kuma mujarrabi akan kowace irin buƙata da izinin Allah, in dai ka ɗauke shi a haka. To kun dai je da shi bawan Allah nan da ya karanta da irin buƙatar da ya roƙi Allah a kai, kuma alhamdulillah Allah ya amsa, an samu abin da ake so. To manufar dama abin da ake fata kenan, ya zama to an faɗi wata fa'ida wanda za ka iya amfanuwa da ita ko za ki iya amfanuwa da ita, idan aka jaraba za a samu biyan buƙata, za a samu nasara. Sannan abu na biyu, har ila yau wata fa'ida, amma ita wannan fa'idar tana da alaƙa ne ga wani wanda kake so ko kuma wata wadda kake so. Ma'ana samun rinjaye ko samun Allah ya ɗora ka akan wani. Amma shi wannan dole sai kana da ilimin, ko dai a ce in baka da ilimin hisabi sai ka samu wani mai ilimin hisabi wanda zai bige maka adadin sunan wannan mutumin. Ma'ana in kana son wata ce to adadin sunanta, in kina son wani ne to adadin sunan shi. To.
To idan aka bige adadin sunan shi, to sai ka karanta ainihin a Jauharatul Kamal, ma'ana adadin wannan sunan nashi, da nufin Allah ya ɗora ka akan shi ko Allah ya baka rinjaye akan shi, musamman akan wani al'amari da ka tasa a gaba. Sannan sai ka karanta wallahu galibin ala amrihi akan adadin wannan sunan nashi. Bayan ka yi Jauharatul Kamali, sannan sai ka bige, sai kuma ka ainihin karanta wallahu galibin ala amrihi. To adadin akan ninka shi uku ko a ninka shi bakwai, akan kuma ɗauke shi a matsayin adadin ba tare da an ninka shi ba. Ya danganci yawan adadin da zai baka da kuma yanayin yadda ake fitar da aikin. To aiki ne shi ma wannan mujarrabi mai ƙarfin gaske, mai kuma rinjaye, wanda akan samu rinjaye. Sai dai akan wannan gabar watakila wasu za su iya cewar suna so in fito musu da adadin sunansu ko adadin sunan wani ko adadin wani abin nan. To tana iya yiwuwa ni ko ban da lokaci, ko kuma in wani aiki ne zaka sa mutum dole ka samu wani abin sadaka ka bashi. Ban ce sai lalle dole ni na fitar maka, tana iya ka samu wani malamin da zai iya fitar maka, ko kuma ka samu wani wanda zai iya fitar miki da sauransu. Amma in dai ni zaka sa na aiki ka ce in fitar maka da wani abu wanda baya ga fa'ida da na ba da a nan, in ka ce kana so in fitar maka da wani adadi, to dole ka'ida za ta iya yiwuwa akwai wani abin sadaka da zaka bani na wannan aiki da zaka sani in fitar maka na adadin da sauransu. Akwai sirrika daban-daban na adadi da ake fitarwa wanda ya shafi ko kai kanka da yadda zaka fitar da adadinka da sunayen Allah da suka keɓanci da adadinka, ma'ana ismullahi azam da ya shafi sunanka, ko wata aya Qur'ani, ko kuma wani sunan Allah da ya shafi kasatan, ma'ana tsakaninka, ma'ana na sunanka ne da sauransu, duk akan fitar. Amma wannan wani aiki ne wanda malamai masana ilimin hisabi sukan fitar da kuma ayoyin da ake karantawa. Akwai wanda wata aya za a fitar da ta shafi sunanka kuma ta daidai da adadin sunanka, ko sunan Allah da ya daidai da adadin sunanka ko sunanki. Akwai kuma wanda a'a, idan an fitar da adadin sunanka akwai sirrin da ake karanta wa alaqaitu alaika mahabbatan minni da wasu sunayen Allah a ranar Juma'a dangane da farin jini ko ɗaukaka, wanda wannan adadin da ya fitar shine za a karanta waɗannan ayoyin ko sunayen Allah. Shi ma wannan duk wani babi ne ko wani fanni ne na aiki da malami zai iya fitar maka. Shi kuma wannan yana da alaƙa da a ka sa mutum ya fitar maka game da abubuwa da sauransu. Saboda haka dole za ka iya samun abin hadiya sakamakon wannan aikin da za ka sa shi ne ya fitar maka da wannan ismi da ya shafi sunanka ko ya shafi sunanki ko kuma wannan makamancin irin wannan. Amma dai waɗannan fa'idoji da muke bayani, kamar da wannan shi ma sirrin da muke bayani, duka mun yi izini. Duk wanda Allah ya ba iko ya gwada, to Allah ya amsa, amma a roƙi alkhairi, ka a roƙi sharri. Sannan a ci gaba mana da fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi, kuma kar a roƙi sharri akan wani, kar a roƙi sharri akan wata, ko mugunta ko cutarwa ko kuntatawa. A roƙi dai tsari ga Allah, a kuma roƙi arzikin duniya da kuma arzikin lahira. Masha Allah, alhamdulillah. Kamar yadda na yi bayani a wannan YouTube channel, domin ci gaba da samun wasu fa'idoji da wasu alkhairai, insha Allahu rabbi, sai a yi ƙoƙari a ainihin danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sannan sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Bayan an danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta hanyar haka ne zai baka dama duk sanda muka saki wani sirri ko muka saki wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Ma'ana bayan ka danna subscribing, ka zo kuma duk ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan lambar mu da muka saba bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV.